Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Akwai cece kuce da na ga mutane na yi game da wani ɗan garkuwa da mutane da aka kama a kam ɗin alhazai zai je aikin hajji. So ina so zan mana tambihi dangane da shi aikin hajji, ko kuma mu ce wani abu daga cikin abin da ya shafi aikin hajji. Dukiyar da mutane suke nemowa domin su je su yi aikin hajji, tabbas wannan dukiya abin tambaya ne gobe kiyama, kuma abin hisabi ne. To amma abin da nake so in mana tambihi akai shine, shin ina hukuncin dukiyan da mutum ya je nemo ta ta hanyar haram kuma ya je ibada da ita, ko ya je aikin hajji da ita, ko ya gina masallaci da ita, ko kuma ya taimaki mutane da ita? So bari mu magana shi na aikin hajji, tunda shi ne abin da ake magana a kai, cewa ɗan garkuwa da mutane zai tafi aikin hajji, 'yan sanda suka kama shi a kam ɗin alhazai. So na farko akwai hadisi da ya zama shahararren hadisi ne wanda muka santa, a inda manzala sallallahu alaihi yake bayyana wani mutum da yana harkan, yana roƙon Allah, yana kan hanya, ya daga hannu sama yana cewa ya Rab, jikin shi ya kaca kaca. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa taya Allah zai amsa ma wannan mutumin addu'ansa alhali dukiyansa, wato tufansa haram ne, abin da ya ci haram ne, an gina shi da haram. To taya Allah zai amsa addu'an wannan mutumin? So kaga a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi maganan addu'a ne. Idan yayi addu'a Allah ba zai karɓa ba, amma ba shi ke nuna in yayi sauran ibadu Allah ba zai karɓa ba. Da haka idan yayi sauran ibadu kamar sallah, azumi da sauransu, Allah zai karɓa duk da kasantuwan ya ci haram. Amma addu'a ne nan idan yayi akwai shamaki tsakaninsu da Ubangiji saboda haram din da ya ci. So za mu iya fahimta wannan hadisin yana da alaka da maganar addu'a ne a sadda mutum yake neman wata buƙata a wajen Allah. Amma kasantuwarsa yana bautawa Allah, yana sallah, ba za a ki karɓan sallarsa ba saboda yana cin haram. Sai dai wannan haram din dole zai biya ta, ko dai a nan duniya ya biya masu shi, ko kuma a lahira Allah ta'ala ya biya su cikin ayyukansa na ibada. So haka nan ma shi ma aikin hajji, idan muka ɗauki aikin hajji wanda suke kafa hujja cewa malamai dai kamar a'immatul arba, ina ce a'immatul arba ina nufin kamar irin su Imam Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad. Wayannan manyan malamai ne da aka san su da suka yi fice a harkan fatawa da kuma abin da ya shafi addini, fikihu. So malamai uku gaba ɗaya sun haɗu kan cewa satan kuɗi dan mutum ya nemi kuɗi ta hanyar haram ya je aikin ibada baya taɓa ibadarsa, sai dai shi ta kuɗin har yanzu akwai tuhuma a kanta. Misali, Imamu Shafi'i da Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa suka ce mutumin da ya saci kuɗi aikin hajji, aikin hajjinsa ya yi, amma sai dai aikin hajjin ba mabrur ba ne, tunda akwai aikin hajji mabrur. Aikin hajji mabrur shine aikin hajjin da zaka je ka yi ta ka dawo gida, wato kamar ran da mahaifiyarka ta haife ka. To wannan hajji da zaka je ka yi shi in dai da dukiyan haram ne to ba mabrur ba ne, amma dai a nan ka sauke wajibin da Allah ya dora maka. Yaji kamar Ibn Baz sun tattauna wannan matsala cikin allajinatu fatawa lajinatu da'ima. Wannan fatawa na lajinatu da'ima sun fatawa cewa ya sauke faralin da Allah yake bin mutum na cewa yayi na aikin hajji, ya sauke wannan faralin, amma kuma wannan hajjin ba zai zama mabrur ba. Wato aikin hajji wato mabrur irin kamar yadda mutum zai je kamar ya dawo an gafarta masa duk zunubansa. Dama ba kowa ke samu wannan ba sai wanda ya bi ka'ida, kamar yadda Allah ya ce wala fusuq wala jidala wala fusuq wala jidala fil hajj, babu fasikanci a aikin hajji. Don haka mutum ya kiyaye wannan ka'idan kuma dukiyar shi ta halal ne, to shine yayi aiki hajji mabrur. Da haka ku bambance tsakanin sauke farali da kuma yin hajji mabruri wanda za a gafarta maka zanubanka kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka, kamar da manzo Allah ya faɗa. To wannan shine abin da nake so ku fahimta. To shi mai dukiyan haram bai da wannan hajji mabrur, amma ya sauke wa wajibi. Abin da nake so mu gane kenan. Wanda ya khalafa musu kadai shine Imam Ahmad.
Yake cewa a'a, duk mutumin da ya aiki da ya hajji da dukiyan haram, to ko shakka babu hajjinsa bai ba. Kamar misali wanda ya je garkuwa da mutane, ta hanyar garkuwa da mutane ya samu kuɗinsa, kuma ya je aikin hajji da wannan kuɗin, to ko shakka babu aikin hajjinsa babu shi a fatawar Imam Ahmad bin Hanbal. Sai dai fa wa'incan malaman sun rinjaye shi da hujjoji masu ƙarfi kan cewa hajjinsa ya yi amma ba mabrur ba. Da dama an ruɗi mutanenmu da wasu maganganu da ake cewa wai da zaran ka tafi Makka ka je ka yi ibada, wai duk zunubanka Allah ya goge. Shi yasa muke ganin wasu suke ta dafifi suke tafiya aikin hajji. Daga cikinsu akwai masu garkuwa da mutanen da yanzu shi an kama ɗaya. Tunaninsu yanzu kashe mutane da suka yi, kwashe dukiya da suka yi, da komai da suka yi na sabon Allah, suna zuwa an wanki. To laifi guda uku ne a wajen Allah. Akwai laifin da Allah baya yafewa, akwai laifin da Allah yana yafewa, akwai laifin da kuma Allah baya shiga tsakani. Laifin da Allah yake yafewa shine laifin da kai masa wanda ba shirka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta ma wanda ya masa shirka, amma yana gafarta zunuban da ba su kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Kaga ya nuna cewa laifin da Allah yake yafewa shine laifin da ba shirka ba. Laifin da Allah baya yafewa ita ce laifin da kai shirka, shi kuma wannan Allah baya yafewa. Muddan ka mutu akai zaka tafi wuta ne. Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda yayi wa Allah shirka, Allah ya haramta masa aljanna. Laifi na uku, laifin da Allah baya shiga tsakani shine abin da ka taba na haƙƙin mutane. Wannan ko Allah ba zai yafe ba, baya shiga, ba zai shiga tsakani ba sai wanda ka taba haƙƙinsa ya yafe maka. Wanda ka zuba masa da jini, wanda ka kwashi dukiyansa, sai ka je ya yafe maka, sai ka mayan masa da dukiyan. Shine sharaɗin tuba, kamar yadda ya zo a cikin littafin Ahalari, ya zo a cikin gayi nan da suna baiti na wato ainihin baiti na wannan littafin ya dan shige min, ya kawo jawabi sharuɗan tuba wajen ina ga guda huɗu ya kawo ko zuwa ma biyar ne. Daga ciki sai ya ce akwai raddul mazalim, mayar da abin da ka ɗauka san ka zalunci mutane, wato Misbahus Salik sunan littafin kenan, Misbahus Salik. A farko farkon littafi ya kawo wannan wato ainihin baiti. To haka duk mutumin da ya je ya saci dukiyar mutane fa, ya je ya hajji, ta wannan hajjin ka dai sauke farali, amma kuma wannan haƙƙin na mutane na a wuyanka, Allah ba zai taɓa yafiya ba sai ka biya su. Ba ka kai an yi ba ai ba. Gwamma a ringa faɗakar da mutane, dan wasu ma ana ce musu ma in kun je aikin hajji kuna taɓa Ka'aba an gafarta muku zunuban kuwa ga maka. Duk wannan abu ne wanda an daɗe ana faɗar sa tun ma muna yara, amma ba haka musulunci ya tsara ya ce a je a yi ko kuma hakan yake hakikanin sa ba. To a nan wajen sai mu fahimci cewa akwai buƙatan a faɗakar da mutane wajen wa su gane. To idan har an wayi gari mutum ya kai ga mutuwa bai mayar da haƙƙin mutane ba fa, to idan baka mayar da haƙƙin mutane ba a ran kiyama shine za a ma taflisi, kamar yadda zo cikin hadisin manzo Allah. Me taflisi? Shine za a tara mutanen da duk ka zalunta, wanda ka kwashi dukiyansu, wanda ka taɓa mutuncinsu, duka wayannan za a tara su a gabanka, a ce biya su, to kuma baka da abin biya. To a nan ne sai Allah ya dinga ɗiban ladan sallanka, ladan azumi, ladan aikin hajji, a dinga ba su. To yanzu kenan sallar da kai ya tashi a tutan babu saboda an biya mutane da shi. Haka azumin da kai ka sha yunwan banza, haka ai hajjin da ka je kai ka sha wahalan banza, an kwashi wannan ladan an ba mu wanda ka zalunta. Saboda wanda ya je kidnapping ya je aikin hajji, to wannan aikin hajjin da kai ka sauke farali, za a kwashi ladan a ba mu wanda kai kidnapping nasu a ranar lahira. Kar ka ɗauka ka ci banza ne, kar ma ku jahilci kanku, wahalar da kanku, gwamma ku tsaya ku tuba ku koma ga Allah subhanahu wataala. Da zaran kuma zunubanka sun kare, sai kuma a dinga ɗebo zunuban, da zaran ladan da za a biya mutane ya kare, sai kuma a dinga ɗebo zunubansa ana jibga maka. Wannan shine zai zama dalilin tafiyar kauta. To kaga ba wanda zai sha a cikin duk wanda yake wannan layin ba zai sha ba, da wahala ya sha. Shi yasa yanzu cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yake cewa duk wanda ya san yana da haƙƙin wani a wuyansa, dan babu wani dan aljanna zai shiga aljanna da haƙƙin wani, babu wani dan wuta da zai shiga wuta da haƙƙin wani. Duk mutumin da ya san yana da haƙƙin wani a wuyansa, annabi ya ce kai maza ka mayar da shi tun kafin a zo ranar da za a tashi kiyama ka neme ni. Annabi ya ce kar ka neme ni dan ba zan kawo maka ɗauki ba, ba zan iya amfanar da kai komai ba saboda haƙƙin mutane Allah baya shiga tsakani sai sun yafe maka. Kuma a ranar lahira ba yafiya. Magana ce tawa alhasanat was sayyi'at, magana ce ta alhasanat, kyawawan ayyuka da munana. Saka muna kira zuwa ga mutane masu zuwa su nemi yake halak yake haram su tafi hajji.
To kun ga sakamakon ku. Kun ga sakamakon ku. To so da haka yana da kyau ku tsaya ku sake nazari, ku tuba ga Allah taubatan nasuha. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya, wanda ita ce zai zama dalili na gafarta muku duk adadin zunubanku. Allah subhanahu wataala muke roko ya gafarta mana, ya mana thabati, man tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.